Wani mutum mai suna Shafi'u Aminu ya bankawa wani masallaci da ke garin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawan jihar Kano wuta a lokacin da ake tsaka da sallar asubahi a ranar Laraba. Rahotannin sun ce Shafi'un ya yi amfani da man fetur da ashana, inda ya kunna wa masallacin wuta, sannan ya janyo ƙofar ya rufe masallata sama da guda 40 a cikinsu domin su ƙone gaba ɗaya. Rahotannin sun bayyana cewa aƙalla masallata 28 ne suka samu rauni, inda aka garzaya da sauran asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano, sannan mutum ɗaya kuma ya rasu a asibitin. A yau Litinin ne wasu 'yan ta'adda suka sace sama da mutane 80 a ƙauyen 'Yar Malamai da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Satar mutanen ya afku ne bayan 'yan sa'o'i kaɗan da 'yan ta'adda suka kashe wasu sojoji a sansanin sojin da ke yankin. Wata majiya a ƙauyen ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun shiga ƙauyen ne a ranar Litinin, inda suka sace sama da mutane 80 tare da sace kayayyakin shaguna da kuma ƙona gidaje. A yau Laraba ne Babban Kotun Birnin Tarayya da ke Abuja ta bai wa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele belin Naira miliyan 300 bayan gurfanar da shi ga hukumar EFCC ta yi a gaban kotun akan zargin sake fasalin takardun Naira ba a bisa tsari ba na doka. Hukumar EFCC ɗin ta zarge shi da amincewa da buga takardun Naira miliyan 684.5 a kan farashin Naira biliyan 18.96. Tuni dai Emefiele ya musanta dukkanin tuhumomi guda huɗu da aka karanta masa a gaban mai shari'a Maryanne Anineh. Tsohon shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo, wanda sojojin ƙasar suka hamɓarar daga karagar mulki, da wasu 'ya'yansa guda biyu, sun sanar da fara yajin aikin cin abinci domin nuna adawarsu na ƙin amincewarsu a kan abin da suka yi zargin cutarwa ne da kuma zalunci ne a gare su. Tun a sa'ilin da sojojin ƙasar suka hamɓarar da gwamnatinsa a watan Agustan shekarar 2023 bayan da ya lashe zaɓen shugaban ƙasar wanda aka yi zargin yana cike da maguɗi, sun ci gaba da tsare Bongo a gidansa da ke babban birnin ƙasar Libreville tare da 'ya'yansa guda biyu, Jalil da Bilal. A cikin kwanaki 23 da suka yi saura kafin karawar tawagar Super Eagles ta Najeriya da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a wasan share fagen gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, wasu manyan 'yan wasan tawagar Super Eagles ɗin suna fuskantar matsalar raunuka da ka iya hana su buga wasan. Ƙasashen guda biyu za su kara a filin wasan Godwin Emefiele da ke Uyo a ranar 7 ga watan Yunin wannan shekarar. 'Yan wasan da ke da rauni sun haɗa da Samuel Chukwueze, Tony Abuchi, Moses Simon, Zaidu Sanusi da kuma Bruno Onyemaechi.